Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya yarda da shi, ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce: laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqatun. Ba sadaka akwai abin da bai kai wusuki 5 ba. Abin da ake ce wusuki ɗaya sa'i 60, sa'i ɗaya mudu 4. To yanzu kawai idan ka yi noman dawa ko masara ko gero ko shinkafa, hamsatu ausukin shi a irin buhunan da muke da shi yanzu buhu 7.5, wato mai tiya 40 40. A lokacin da akan yi buhun dawa mai mudu 100, to wannan buhu 6. Wannan ko yanzu in kai noma masara bai kai buhu 7.5 ba, ba zakka abinka, ka ci lahiya. Amma in ka noma masara, ka noma dawa, wannan buhu 3.5, wannan buhu 3.5, ya kai buhu 7.5, duk za ka ba da zakka a ɗaya ciki, domin da dawa da masara sunan shi zurratu. Mu da nan ba mu san shi ba, sai mu ce wannan masara, wannan dawa. Amma sunan masara zurratu shamiya, dawan mutanen Sham, zurratu kuma mutlaki. To haka nan yake a dawa, haka nan yake a shinkafa, haka nan yake a gero, haka nan yake a wake. Duk mayu da haru ya zama kutu ne, abinci ne, kuma za a iya ajiye shi shekara. To amma kaga kaman buƙul, doya baya azuwa ya shekara, rogo da sauransu dai irin waɗannan haka, su babu zakka a cikinsu. Shi ne ce in dai bai kai hamsatu ausukin ba, babu zakka tare. To a nan malaman fiqh sun kawo misalce misalce da yawa, sun yi ƙoƙari, Allah saka musu da alkhairi. Kaman akwai waken da ake cewa damina biyu, ko akwai wuraren da sukan shuka masara sau biyu, ko farkon damina sai ka shuka masara, can ya kusa girbewa sai ka shuka wata a gona. To wannan na farkon sai ka girbe, sai ka samu buhu 5, ai bai kai zakka ba ko? To amma ai ka shuka wani. To ran da ka girbe wancan, za ka ɗauko wancan ka haɗa da wannan, sai ka fidda zakka. Amma da wancan sai da ta nuna ne ka girbe gonan ka kwashe ka sa wani, babu zakka a duka guda biyun, sai ɗaya, sai in sun kai ɗin. Wannan fiƙihu suka fito mana da shi haka. Kamar misali shinkafa, akwai na damina, akwai na kaka. Sai ka shuka na damina 'yar wata 3, kafin wata 3 nan ka girbe, amma kafin wata 3 ya cika ka shuka na kaka. To wadda ka samu a 'yar wata 3 nan sai ya zamo bai kai zakka ba, to za ka yi lissafin shi ka ajiye tun daga wani can. To sai ka bari an ka cire wancan, sai ka haɗa abin da ka samu da wancan da wannan, sai ka fidda. Shi ma ɗin da za ka girbe wannan na farko ka kwashe ka cinye abin ka, ka shuka wani, to ba za a haɗa su a zakka ba. Wannan ƙarin ilimi kenan na masu fikihu. Wani sai ga to ai ba lokaci da ɗaya ba, in dai har a damina ɗaya sun haɗa lokaci, kana wannan gonan, kana wannan gonan, zakka ya hau. Walaysa fi ma duna khamsi awaqin sadaqatun, ba sadaka abin da bai kai ukiya 5 ba. Rawal khamsatu. An Jabir radiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wasallam qala: fi ma saqatil anhar wal gaym al ushr. Abin da ya wajaba a zakka in dai ƙorama ya shayar ko ruwan sama girgije ya shayar, al'ushuru ushiri shine a kasa 10 a ɗauki ɗaya a ba Allah. Ko da malamai suke cewa wai dami dami 10 guda ɗaya, ba dami ne ba, ba ruwan shari'a da dami. Dami al'ada ne, hamsatu ausuƙin ne. Daga inda ka samu buhu 7.5 nan, ba an ce ka ba da ɗaya ba ne ma don bai cinye ba. Kowane buhu dai za ka cire tiya hurhuɗu, tiya hurhuɗu shi za ka cire so bakwai, sai ka cire kuma tiya 2, sai ka haɗa, ba sai ka ba da zakka ba. To duk abin da ka samu in dai na hatsi ne, aka ce za ka ba da zakka, a kasa 10 ne a ba da ɗaya. Idan ya kai buhu 10, to wannan na Allah ɗaya.
Idan bai kai buhu 10 ba, abin da ya samu shi za a kasa 10 a ba Allah ɗaya. To kuma shi zakkan dabbobi ya bambanta da zakkan hatsi. Kaga yanzu mun gama maganar zakkan dabbobi daga rukuni zuwa rukuni ne, daga 40 har zuwa 50 har zuwa 60 bai canzawa. To na hatsi ba haka ba ne. In ka samu buhu 11, ɗayan ma zakka ya hau, 12, sha biyun ma zakka ya hau, ukun ma zakka ya hau. In dai har ya kai nisabi, kowane ɗaya ya ƙaru akwai a zakka a ciki. Saɓanin na dabbobi wanda ba haka ba, sai ya kai daga wannan adadi zuwa wannan adadi sannan zakka ya hau. Na'am. Wa ana fi masaqatil anhar wal ghaim, abin da ƙoramu suka shayar da girgije, al ushuru za a kasa 10. Wa fi ma suqiya bisaniyati, abin da aka shayar da guga ba, an nisful ushri, sai ya zamo ka ruwa ya ɗauke amma daminan akwai damshi, sai ka shuka wani masara a wajen. Kana nan, kana nan sai kana bashi ruwa, kana bashi ruwa har ya nuna, kamar dai a ce masarar rani ɗin nan. To in ka cire shi, to shari'a ta yi maka rangwame saboda kai ma ka wahala. Maimakon kasa 10 ka bayar, ba shi za ka bayar ba. Goman nan in ka kasa guda ɗayan nan a buhu 10, ɗayan ma sai ka kasa biyu. Ɗaya na rabi na wahalanka, rabi na zakka. To in ka koma fiƙihu sai suka yi magana suka ce to idan aka samu wani hali fa, sai ka shayar rabi, an fara ruwa ya fara sauka, sai kana ta shayar da gonan, kana ta shayar da gonan, ya fito ya kai rabi, sai ruwan sama ya zo sai ka ce ka huta. Ko sai ruwan sama ya kai maka gonan ya nuna. To ai ba kai kaɗai kai ba, ruwan saman ya yi, kai ma ka yi, to akwai magana shi ma. To sai a ɗauki buhu 10n nan har yau, sai a kasa kashi biyu, sai ka ba da ɗaya, rabin wanda ruwan sama ya shayar. Kai kuma naka tun da rabi ka sayar, sauran rabin ka ƙara kasa shi biyu. Sai ka ƙara kasa shi biyu, sai ka haɗa da rabin nan da baka zakka. To ɗan wannan shayar wanda kai shi ma ga ladanka. To wannan duka ba za ka same shi a cikin hadisi ba, sai an yi zurfin karatun fiqhu da sauransu. Abin da hadisi yake cewa dai, duk abin da aka shayar da guga, aka ce guga yake yana shayarwa har abin ya nuna, to ba wata magana, ba ushiri za ka bayar ba, rabin ushiri, rabin ushiri. Duk abin da ruwan sama ya shayar maka tun farko har ya nuna, to ushiri kashi 1 daga 10 za ka bayar. Wa fi riwayatin, a wani riwaya, fi ma saqatil asma wal anhar, a cikin abin da sama ya shayar, ruwan sama kenan da korama, wal uyun ko idon ruwa, aw kana ba'lan ko ya zamo damshin wurin ne kawai ya shayar. Wato wani ruwa ya yi kaman damina ya yi tsawo da yawa, sai ka cire wani sai ka sa wani, to damshin wurin ba ka yi wahalan komai ba, ya kai wannan shi ma ushiri ne. Wa fi ma suqiya bis sawani, abin da aka shayar da guguna, awin nan ko yayyafa mishi ruwa kai, idan akwai abin da yayyafa mishi ruwa ake kawai, to nisful ushiri, nisfin ushiri ne.